Wasu yankuna huɗu a Nijar da ke fama da matsalolin tsaro. To ko menene ya fi ci musu tuwo a ƙwarya?
Mai babban matsalan 'yan ta'adda ne, abun bai ci gaba. Ko gobe ana samun matsaloli tsakanin al'ummomi da kabiloli. Cikin hankalin mutane da yawa duka 'yan ta'addan 'yan kabila kaza ne. Dan ta'adda bai da kabila, ƙungiya ne.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. 'Yan ƙasar Colombia da girgizar ƙasa ta shafa sun shafe yinin kwana 2 ba su da wurin fakewa yayin da ake ci gaba da gudanar da neman waɗanda baraguzan gini suka danne. Shugaban ƙasar Abelardo de la Espriella ya yaba da yadda aka ceto wata mata, Daniel da Andre Lago Sanchez, bayan sa'o'i 7 a guda daga cikin biranen da girgizar ƙasar ta yi wa mummunar illa. Magajin garin Cali, ɗaya daga cikin biranen da suka fuskanci girgizar ƙasar, ya sake ayyana dokar hana zirga-zirga domin magance barazanar satar kayan al'umma. Rahotannin sun ce akalla mutane 240 ne suka rasa rayukansu bisa ƙididdiga daga yankunan da ibtila'in ya shafa. Kusan mutane 200 sun ɓace.
Hospitals have been down and even schools destroyed.
Maria Jose Torres Macho, jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a Bogota, ta ce asibitoci sun rushe, makarantu ma sun lalace, a don haka matsugunai na buƙatar lantarki da ruwa da kuma ingantacciyar tsafta. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Venezuela ta ce an gano gawar wani shugaban 'yan asalin ƙasar da aka yi garkuwa da shi. Julio Rodriguez ya ɓace a ranar 2 ga watan Agusta a Venezuela, wanda ake zargin 'yan tawayen Colombia masu tsatsauran ra'ayi ne suka sace shi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Prove ta ce yankin da 'yan tawaye ke iko da shi na fuskantar matsin lamba daga masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ta ce an kashe mutane sama da 50 a shekaru 16 da suka gabata, a don haka ta nemi a ɗauki matakan kare al'ummar a cikin gaggawa. Ana sa ran Majalisar Ministocin Jamus za ta amince da dokar da za ta baiwa hukumomin leƙen asiri na cikin gida da na ƙetare sabuwar damar yaƙi da barazanar tsaro. Gwamnati ta yi gargaɗin cewa ana amfani da sabbin dabarun yaƙi wajen kai wa Jamus hari a kowace rana.
Last week, drone was discovered near Ukrainian cargo planes.
Wakiliyar BBC ta ce a makon da ya gabata an gano wani jirgi maras matuƙi a kusa da jirgin dakon kaya na Ukraine a filin jirgin saman birnin Leipzig. Kafar yada labaran Amurka ta bayyana cewar jami'an Amurka sun danganta faruwar lamarin da Rasha, batun da Moscow ta karyata. Irin wannan iko na buƙatar sahalewar majalisar dokoki. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin Zimbabwe sun ce an gano gawarwaki 15 daga ruwa bayan wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji ya kife a tafkin Kariba. Sun ce an tsere da mutane 77 amma 27 sun yi batan dabo. 'Yan sanda sun ce an bayar da rahoton yadda igiyar ruwa ta kifar da kwale-kwalen, wato bayan ya yi lodin da ya fi karfinsa.
Footage shared online appears to show the overturned hull floating in the water.
Wakilin BBC ya ce hotuna a intanet sun nuna yadda kwale-kwalen yake yawo a saman ruwa. Ana ci gaba da aikin ceto. Tafkin Kariba da ke iyakar ƙasashen Zimbabwe da Zambia guda ne daga cikin manyan tafkunan duniya da ake kamun kifi da kuma sufuri, sannan ana amfani da shi wajen samarwa ƙasashen biyu hasken lantarki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hukumar tattara bayanai ta Afghanistan ta kama jami'anta biyu. Ta ƙara da cewar an shafe kwanaki 2 ba tare da sanin inda suke ba. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Kabul ya ce an kama jami'an biyu maza ranar Lahadi a yammacin birnin Herat. Ofishin Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, ya ce ba a sanar masa da laifin da ake tuhumar jami'an da aikatawa ba, sannan ba a bayar da damar ganin su ba. Hukumomin Taliban ba su ce komai ba. An kama jami'an Majalisar Ɗinkin Duniyar kwanaki kalilan gabanin bikin cikar shekaru 5 da Taliban ta karɓe mulki biyu bayan ƙwace birnin Kabul a shekara ta 2021. To ƙarshen labarin duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, 'yan ƙasar Colombia da girgizar ƙasa ta shafa sun shafe yini 2 ba su da wurin fakewa, Yayin da ake ci gaba da gudanar da neman waɗanda ɓaraguzan gini suka danne. Shugaban ƙasar Abelardo de la Espriella ya yaba da yadda aka ceto wata mata a Pereira bayan shafe sa'o'i ana aikin ceton. Akalla mutane 240 aka bayar da rahoton sun mutu sakamakon girgizar ƙasar. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Magajin garin Cali, ɗaya daga cikin yankunan da girgizar ƙasar ta fi shafa, yana cikin waɗanda suka ayyana dokar hana fita domin daƙile barazanar satar kayan mutane a yayin da ake cikin tashin hankalin girgizar ƙasar. Tuni shugaban ƙasar ya ayyana dokar ta ɓaci sakamakon girgizar ƙasar da ta afkawa Colombia a ranar Litinin. Alƙaluman hukuma sun ce mutum 181 suka mutu. Amma kuma alƙaluman da aka tattara daga jami'ai daga yankunan da girgizar ƙasar ta shafa sun nuna cewa sama da mutum 240 suka mutu. Alƙaluman sun nuna kusan mutum 2,600 suka jikkata, yayin da sama da 200 suka ɓata. Shugaban ƙasar ya kuma ce gidaje sama da 1,100 ne girgizar ƙasar ta lalata, kuma ta yi wa wasu sama da gidaje 8,000 ɓarna. Mutane da dama da girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.4 ta shafa sun shafe yini biyu ba muhalli a yankunan da girgizar ƙasar ta fi yi wa illa. A sassan ƙasar manyan gine-gine da dama sun rushe. A yanzu masu aikin ceto daga Mexico makwabciyar Colombia na iya ƙoƙarinsu domin gano waɗanda ɓaraguzan gini suka danne a ƙarƙashin ƙasa. Ƙasashe da ƙungiyoyin duniya na ci gaba da alƙawalin ba da tallafi da agajin gaggawa. Shugaba Donald Trump ya sanar da tallafin dala miliyan 15.5 ga Colombia. Haka ma ƙasashen Ecuador da Brazil da El Salvador da Venezuela sun yi alkawalin kai tallafi ga ƙasar ta Colombia.
Rahoton Awal Ahmad Janyau. To daga batun girgizar ƙasa a Colombia za mu je Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta yi kakkausar suka ga wata ƙungiyar fitattun mutane 100 masu ruwa da tsaki a fagen siyasar Najeriya da ake kira G100, da ke ta ƙoƙarin haɗa kan jam'iyyun hamayyar ƙasar don kawar da shugaba Tinubu da jam'iyyar APC daga mulki a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. A cewar APC, faɗi tashin da ake jin ƙungiyar na yi a baya-bayan nan na haɗa kan 'yan hamayyar ba zai kai ga gaci ba, kuma ba wai suna yi ba ne da yawun 'yan ƙasar. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙungiyar fitattun mutanen nan 100 ta Najeriya, wato G100 a turance, ta yi tsokaci cewa ɓangaren adawar ƙasar fa ba zai iya samun nasarar yi wa jam'iyyar APC mai mulki jirga in maye ba, har sai jam'iyyun adawa daban-daban sun yi ciri, sun haɗa hannu da ƙarfi wuri guda, kuma sun yi fitar murucin kan dutse. Amma kuma jam'iyyar ta APC tana ganin wannan ƙungiya tamkar wani taro ne na yuyuyu wanda ba zai yi tasiri ba, kamar yadda Bala Ibrahim, daraktan yada labarai na jam'iyyar na ƙasa, ya bayyana.
Daɗin abin shine ba wai wasu sabbin mutane ba ne da suka tsuro daga wata duniya. Su ne dai waɗanda aka fafata da su a shekara ta 2023 aka kuma kada su, domin an san ƙarfinsu, an san kuma rauninsu. Babu wata dabara da za su fito da ita wacce za ta iya gigita mu ko ba mu tsoro ko kuma ta sanyaya mana gwiwa. Kuma da ƙarfin Allah muna da yaƙinin samun nasara.
Kana faɗar haka ne yayin da ɓangaren 'yan adawa ke yawan ƙorafi ko ma zargi cewa ɓangaren gwamnatin jam'iyyar ta APC mai mulki yana ƙoƙarin ganin ya daƙile 'yan adawa ta kowane hali, ciki har da zargin rura wutar rikici a tsakaninsu da kuma taɗiye su ta hanyar shari'o'i da dai sauransu.
Wato duk irin wannan raki ne na ragwage a siyasa. Demokradiyya ta ba da dama a fafata ta yadda ƙwanji ne zai ba da nasara, ba wai yin amfani da wata hanya walau ta ƙarfa-ƙarfa ko yin amfani da ɓangaren shari'a ko kuma wata hanya haramtacciya domin samun nasara ba. A'a, a yi dukkan abin da za a yi kan turbar doka da oda. Kuma wannan hanya ita ce hanyar da jam'iyyar APC za ta bi don ta samu nasara.
Sai dai Dr. Ladan Salihu, wani jigo a jam'iyyar adawa ta ADC, kuma memba a sabuwar ƙungiyar ta fitattun mutanen 100 ta Najeriya, ya ce tafiyar tasu ta haba maza ce don ceto Najeriya daga halin ƙaƙanikayi.
Abin da aka sa a gaba shine ta yaya za a kwato ƙasa daga cikin hali na ƙaƙanikayi, amma yi wa dimokuraɗiyyan saiti yadda al'amuran siyasa za su haifar wa jama'a ɗa mai ido.
To amma ba wai jam'iyyar APC ko gwamnatin ta kaɗai ba, hatta wasu 'yan Najeriya na ganin ɓangaren 'yan adawa kamar ba da gaske yake ba, har ma suna bayyana shakkun da wuya wannan ɓangare na adawa ya karɓe ragamar mulki daga APC.
In ka ji irin waɗannan maganganu ka dangana su da tatsuniya ta zuƙi ta mallau na 'yan baranda. Allah subhanahu wa ta'ala baya gyangyaɗi bare barci. Kamar yadda ya hana kansa zalunci, ba zai bar baƙin mulki da yake kawo wa ƙasa mummunan koma baya ga al'amuran tattalin arziki da siyasa da kuma ci gaban rayuwar ɗan adam da talaka da gurguntar dukkan abin da jama'a take tinƙaho da su su ci gaba da rugujewa ba. Muna da yaƙini da yardan Allah a 2027 jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, ita za ta karɓi ragamar mulki a Najeriya.
Waɗannan kalamai da ke fitowa daga ɓangarorin biyu na nuni ne da yadda kowane ɓangare ke cewa sarbu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, inda shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya ce ba zai janye kiraye-kirayen a zaɓi musulmi da musulmi a matsayin shugaban Najeriya da mataimaki ba, inda ya ce baya da na sanin matsayarsa. A ƙarshen makon nan ne kafar sada zumunta da ma kafafen yada labarai suka ɗauki ɗumi da musayar yawu da kuma cece kuce akan kalaman shehin malamin da ke goyon bayan tikitin Muslim Muslim. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddin Lawan.
Almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmin gaskiya shine wanda saura duka al'ummar musulmi suka kuɓuta min yadihi, daga cutar da zai da hannunsa, wa lisanihi, kuma da harshensa. Sannan al-islam wal istislam shine miƙa wuya ga dokokin Allah, ina yi bari na bari. To wannan su ne dalilin da ya sa fahimta haka nake ta kira ko ina a duniya mu zo fa ga alherin duniya da lahira.
Malam, amma kamar me ƙari akan hujjoji na da kake ka dage sosai na batun wannan kalma, duk inda ka je sai ka ambace ta, Muslim Muslim.
Eh, ƙarin hujja a kai shine duniyar yanzu ta cika da wato farfaganda ta ruɗar mutane a hana su fahimtar halin da suke ciki. To ni kuma mambarin wa'azi gurin ilmantarwa, cewa su sani siyasan nan fa addini ce a Islam, kuma kowa ya yi ta dan Allah, kar wani ya je ya karɓi kuɗin wa'yansu ya bar manufar nan ta musulunci da na ambata maka ita ɗazu. Kuma inda mutum ya san gaskiya yake faɗa, to duk wani zage-zage da surutu kar ya yi shiru, mai ta nanatawa. Shi yasa ka gana na ace da nanatawa.
Malam, daga yin kalaman nan a Kano na sake jaddadawa Muslim Muslim ɗin nan, mutane da dama sun fito suna ta sukan ka. Ya kake ji da wannan suka?
A sukan nan dama ai na riga na saya na biya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annaba ne. To mu ma almajiran, shi yasa na rungumi haƙuri, ni bana ta magana mai zagi, ni dai ya zama gaskiya na faɗa ciki da bai, ya fahimta ta kenan. Da haka ko kyarar ban damu da wayannan ba.
Amma malam, kana jin kamar kayi nadama a wani lokuta haka ka ji kamar ka janye wannan kalamai?
Allah ya tsare ni, ai ni nanatawa ne, ba na ladama, da haka ba rana fasawa in Allah ya Eh?
Fasa me kenan? Ba rana fasa me?
In kira kan musulunci, Muslim Muslim.
Wani zai yi tambaya ce wace riba malam yake samu daga tallata Tinubu ne da har yanzu kake kan baka kaɗan nan?
Ni ba Tinubu nake tallatawa ba, musulunci nake tallatawa. Na ce maka Muslim Muslim ɗina ba ta Tinubu bace, ba ta Buhari bace, ba ta wani ɗan adam bace, ta Ubangiji na Allah ne wanda ya ce inna dina inda Allahil Islam. To wannan ita ce ribar ta wani.
Najeriya ƙasa ce ta musulmai da kiristoci da ma waɗanda ba su ma yarda da wani addini ba. Ya Sheikh Jingir zai ji watan wata rana a ce Najeriya an samu wani kirista ya zama shugaba, shi kuma ya nace ya ce shi ma kirista da kirista zai yi?
Ai su suka ma fara faɗa, kuma sun taɓa yin hakan, mun sha wahala.
Amma malam, baka tsoro waɗannan kalamai kamar yadda wasu suke zargi su tada husuma ko su tunzura wasu haka misali?
Oh, ni bayanai na ba wani abin da zai tunzura kowa. In ce maka kana da dama ka zaɓi abin da kake so, ni ma ina da dama in zaɓi wanda nake so, me na tunziri? Daidai in jahilci ne zan yi ta nanatawa har a gane.
Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 14 a Dawakin Kudu da ke jihar Kano, Najeriya. Haka abin yake a garin Tasawa da ke jamhuriyar Najeriya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar a shirinmu na safe. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba cikin shirin za ku ji jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya ta kaddamar da wani sabon kundin tsarin tafiyar da jam'iyyar mai suna Orange Book. To madalla, za mu je jamhuriyar Nijar, inda cibiyar tattaunawa ta jin kai Ashade tare da haɗin gwiwar ma'aikatar cikin gida da babbar hukumar ƙarfafa zaman lafiya suka shirya wani taron kwamitocin sa ido kan yarjejeniyar zaman lafiya. Wannan taron na kwana biyu ya tattaro mahalarta 47 daga yankuna huɗu na Nijar da suka hada da Doso da Maradi da Diffa da kuma Tilaberi. Manufar taron ita ce baiwa mambobin kwamitocin sa ido daga waɗannan yankuna huɗu damar tattaunawa da musayar gogewa, musamman dangane da sakamakon da aka cimma da kuma matsaloli da ƙalubalen da suke fuskanta. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cikin waɗannan sa'o'i 48, mahalarta wannan taro za su yi musayar ƙwarewa, lamarin da zai ba da damar koyo ga kwamitocin sa ido waɗanda aka kafa sabbi daga wajen wasu da suka yi aiki na tsawon kimanin shekaru 5. Kwamitocin sa idon da cibiyar tattaunawa ta jin kai a shirye ke tallafawa suna mayar da hankali ne musamman kan rikice-rikicen da suka shafi al'ummomi da kuma samun damar yin amfani da albarkatu. Sau da yawa tasirin sauyin yanayi da rashin tsaro kan ƙara tsananta waɗannan rikice-rikice, musamman rikicin manoma da makiyaya, wanda shine nau'in rikicin da ya fi yawa a yankunan karkara da kuma yankin Sahel. Bubakar Jallo North Labiri ya yaba da irin wannan taro da Ashide ke shiryawa, sai da in ji shi ba nan ne gizo ke sakar ba.
A wanga irin taron yana da kyau ƙwarai. Mai babban matsalan wanda muke ciki sai ko Tanko ba a samu a warware matsalan 'yan ta'adda ne abun bai ci gaba. Kenan ko gobe ana samun matsaloli tsakanin al'ummomi da kabiloli. Cikin hankalin mutane da yawa duka 'yan ta'addan 'yan kabila kaza ne. In ba wannan an huda cikin kanunmu ne abun bai yi. Dan ta'adda bai da kabila, ƙungiya ne. Kenan ba a zo a hada ƙungiya da kabila. Shine matsalan wanda muke ciki yau Niger da cikin ƙasashe na IOS.
Ƙara ma juna sani kan darussan da aka koya game da hana rikici da kuma sa ido kan yarjejeniyoyin zaman lafiya na gida zai ƙara ba mahalarta damar samun ƙarin ilimi kan wannan aiki. Lawali Habu, ɗan farar hula a jihar Maradi, cewa ba ƙaramin taimako kwamitocin sa ido ke kawowa ga samar da tsaro da zaman lafiya a yankunan da ke fama da rikice-rikicen.
Al'umma wanda su ne ake tsarewai suna da su ma gudunmuwar da za su ba da yasa aka canza tunani. Wannan canza tunanin yasa yanzu kusan duk ko'ina za a tattaunawa bisa kan harkar tsaro, harkar zaman lahiya, za ka ga akwai wakilai na al'umma ciki. Saboda mai ɗaki, kamar yadda ake cewa, shi ya san inda ruwa ke mishi zuba. Ire-iren duk kowane jiha, kowane departament, kowane komin, irin wannan abubuwan za su faruwa, ya kasance an bincika an tsamo wakilan al'umma wanda suke lalle suna magana da yawun al'umma, wanda suke sananni ne, suna da ƙwarewa kuma bisa irin wannan maudu'in wanda za a tattaunawa gare shi.
Rikice-rikice da dama waɗanda sun samo asali ne daga rashin yarda da juna tsakanin ƙungiyoyi daban-daban na ƙabilu ko ƙungiyoyin zamantakewa da ke sa tashin hankalin da ke tsakanin mutane rikidewa zuwa rikice-rikicen gama gari. Sai dai amfani da rawar da ƙungiyar Ashide Nijar ke takawa na shiga tsakani cikin sirri na taimakawa matuƙa wajen warware rikice-rikicen al'umma.
To a gaishe da Cima'ila Isufu. Daga jamhuriyar Nijar za mu sake komawa makociyarta Najeriya, inda jam'iyyar ADC ta kadamar da wani sabon kundin tsarin tafiyar da jam'iyyar ga duk wanda aka zaɓa a ƙarƙashinta da aka sanya wa suna Orange Book. Jam'iyyar ta ce kundin ya tanadi ƙa'idojin samar da ɗa'a da bin su ya zama wajibi ga duk 'ya'yanta da kuma duk wanda za a zaɓa a ƙarƙashinta. Faisal Kabiru na ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Mun gabatar da shi ne duba da yanayin da ƙasa take ciki tun 1999 da aka fara wannan siyasa zuwa yanzu, ana gudanar da gwamnatoci mabambanta kuma ƙasar ba ta samun sauyi. Wannan ya sa bayan jagororin haɗaka Adawa sun dunkule a waje ɗaya, suka duba yiwuwar cewa ya za a yi a canja fasalin ita kanta yadda Najeriya take, domin da wane da wane mun yi mulki a baya, har yanzu ƙasar ta ƙi ta canja. Menene abin da ya sa ƙasar ta ƙi ta canja? To wannan dalilin yasa aka zauna aka ce matsaloli ne guda biyu: ana yin gwamnatoci babu manufa. Na biyun kuma shine su wa'anda ake zaɓa ba su ma fahimci ma me za su yi ba. Wannan yasa aka ƙirƙiri wannan littafi domin wanda za a zaɓa ya san ya halayyar shugaba take, ya kuma ake gudanar da mulki.
Ga shi dai wannan kundi ne mai ɗauke da shafuka 25. Me yake ƙunshi a ciki?
Abu na farko da yake ƙunshe, mun fara magana akan cin hanci, inda muka ayyana cewa cin hanci da rashawa daidai yake da aikata aiki na banditiri, wato aiki irin na masu garkuwa da mutane. Don haka duk hanyar da za mu bi idan muka kafa gwamnati 2027, za mu san yadda ba mu daƙile cin hanci. Na biyu, ya za a yi wannan matsalolin da ake ciki a ƙasar nan, misali matsalar tsaro, ya za a yi ta zo ƙarshe? Muka duba cewa su wa'annan wanda suke jagoranta harkokin tsaron nan yanzu, wato abubuwan da suke samu daga hannun gwamnati na albashi ba zai iya riƙe su ba. Barantana har su yi tunanin cewa a'a, bari mu je mu yi wannan aikin, yanda idan mun je mun yi ma muna da wani abu da iyalinmu za su iya riƙewa. Sai yanzu da muke magana da kai, gwamnati take ƙoƙarin mai da albashin su naira 180,000 ko zuwa 200,000, wanda wannan 200,000 mutumin da ya tafi jeji domin kare ƙasarsa, a ce 200,000 ce ba ta riƙe shi a jeji, ta riƙe iyalin shi, banda wasu abubuwa wanda unexpected event ne ba su shigo. To muna ganin cewa wannan yana cikin babban abin da ya kawo na kasu akan harkokin da ake faruwa na tsaro. Amma yau halin da muke ciki,
ina ganin har da wani ɓangare da kuke cewa dukkan wanda za a zaɓa a wani matsayi na shugabanci ƙarƙashin wannan jam'iyya zai rantse akan cewa zai yi aiki da abin da ke ƙunshi a wannan kundi. Anya kuna ganin cewa za su amince da wannan?
Yanzu a halin magana nan da muke da kai, sai da kowa ya sa hannu akan wannan littafi, ya rantse da wannan littafi cewa zai bi dukkan abubuwan da suke cikin wannan littafi, kuma ya amince da cewa abin da wannan littafin ya ce, idan ka ci zaɓe a jam'iyyar ADC dole ka bi wannan tsarin, kuma baka isa ka ci zaɓe a ADC ka fita ka bar ADC ba ba tare da ka ajiye ADC mukaminta ba.
Amma ta hakan za ta kasance, tunda ko a baya an sha ganin 'yan siyasa da dama da aka zaɓa a matakai daban-daban waɗanda kuma za ka ga daga bisani sun sauka daga kan abin da aka zaɓe su a kai, ballantana kuma na jam'iyya.
So ka sani cewa ko kotu ka je ka a Najeriya, ana duba yadda constitution ɗin jam'iyya yake, kuma constitution ɗin jam'iyya koyaushe idan ka je kotu yana cikin abu na farko da kotu take dubawa. Mu jam'iyyar ADC, wannan yana cikin dokar mu a cikin constitution ɗin jam'iyya. Na biyu, ka tuna fa da cewa shi kansa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama a yi wa mutumin da aka zaɓa kiranyi. So za mu bi dukkanin waɗannan hanyoyi guda biyu domin tabbatar da cewa wanda aka zaɓa a jam'iyyar ADC ya bi tsarukan da suke cikin wannan littafi, wannan kundi. Idan kuma ya kauce, za mu bi waɗannan hanyoyin da mun tabbatar da cewa ya koma, an kawo wanda zai bi wannan tsari domin taimakon al'umma.
Faisal Kabiru, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya, ASUU, ta umarci malaman jami'o'i 20 da su fara shirye-shiryen shiga yajin aikin gama gari, bisa zargin gazawar gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi wajen cika alkawuran da suka yi musu tun a shekara ta 2025. Ƙungiyar ta baiwa gwamnatocin da abin ya shafa wa'adin mako 2, tana gargaɗin cewa rassanta za su fara yajin aiki bayan wa'adin ya cika. Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage shine shugaban ƙungiyar ta ASUU shiyar Kano, kuma ya yi min ƙarin bayani.
To wannan sanarwa ta biyo bayan zama da aka yi na uwar ƙungiya da aka yi mitin a Abuja a ran Asabar da ta gabata da kuma ranar Lahadi. Aka samu korafe-korafe daga jami'o'i, musamman jami'o'i mallakar gwamnatocin jihohi, waɗanda har yanzu ba su aiwatar da yarjejeniya da aka yi ba tsakanin ƙungiyar ASUU da kuma gwamnatin tarayya, yarjejeniyar da aka cimma a watan Disamba na shekara ta 2025, wanda ta zo da sauye-sauye da kuma wasu sababbin allowance allowance da wasu sauye-sauye a tsare-tsaren tafiyar da jami'o'i. Mafi yawan gwamnatocin jihohi ba su aiwatar ba a jami'o'in da suke da mallakar su a wannan jihohin. Wannan ta sa aka ba su dama, duk wadda take ganin ba a kai ga aiwatar da wannan abun ba, to uwar ƙungiya ta ba ta dama ta tafi yajin aiki.
To dakta, me ya zafi haka?
To abin da ya zafi shine wannan tsari ne da gwamnatin tarayya duk ta aiwatar da shi, ya fara aiki tun a watan Janairu na wannan shekara. To amma gwamnoni da dama sun yi biris, kuma suna da masaniya da wakilcinsu aka yi wannan zama da aka yi, aka ci mai yarjejeniya duk da wakilcin Waɗannan jami'o'i na gwamnatin jihohi. To amma me ya hana su su aiwatar? Kuma da yawa muna ganin waɗannan gwamnonin suna aiwatar da wasu ayyuka da yake cin kuɗin al'umma, kuma wanda ayyukan ba ma haƙi ba ne, a'a, ayyuka ne na ganin dama na ƙashin kansu ko suke zuwa suna aiwatarwa, suna gaban kansu, amma babu ruwansu da haƙoƙi na al'ummarsu.
To amma ba kwa ganin wasu za su ce kila gara ku sake zaunawa da gwamnati kafin ɗaukar wannan mataki?
Ana magana fa yau ce wata 8 fa. Da yawa waɗannan ƙungiyoyi da suke wannan ressa namu da suke cikin waɗannan jami'o'i, da yawa wasu sun fi wata 4, wasu sun fi wata 5 suna zama da shugabannin makaranta da shugabannin kwamitin gudanarwa na makaranta da kuma jami'an gwamnati manya-manya, da yawa duk an zauna da su, amma gwamnati ta yi biris. Saboda abin takaici a Najeriya, wai gwamnati ko a matakin tarayya ko a na jiha ba za su saurari mutane ba su yi abin da ya kamata sai an kai ga wannan yajin aikin.
So da dama idan kuka motsa ko kuka muku ba ko korafin wata damuwa, kukan ce alƙawura ne ba a cika muku ba. Waɗanne alƙawura ne ba a cika muku ba ne?
Wannan wanda ba a cika ba shine yarjejeniya da aka cimma. Akwai ɓangaren da jami'a ce za ta aiwatar, akwai kuma ɓangaren da gwamnatoci ne za su aiwatar.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, shugaban ƙungiyar ASUU shiyar jihar Kano. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a takaici.
A yadda ake shirye-shiryen raba rana a wasannin dabda na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata da ke gudana a Morocco, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Malawi Fleetwood Haya ya yaba wa tawagar ƙwallon ƙafa mata ta ƙasar wanda aka fi sani da Scorchers bisa samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta mata ta shekara mai zuwa, inda ya bayyana wannan nasara a matsayin shaidar cewa sauya fasalin ƙwallon ƙafa na dogon zango a Malawi yana tafiya yadda ya kamata.
This is what we have been aiming to qualify for the World Cup.
Daman abin da muke hari kenan, mu samu gurbi a gasar cin kofin duniya. A matsayinmu na mahukunta ƙwallon ƙafa, ba muna cewa sai an jinjina mana ba, amma a jinjina wa 'yan matan, mu dai aikinmu kawai muka yi.
For us, we have just done our job.
Ƙungiyar Napoli ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban Arsenal Gabriel Jesus. Ƙungiyar ta Italiya dai na son ɗaukar ɗan wasan na Brazil ne domin ya maye gurbin Romelu Lukaku wanda take ƙoƙarin cefanarwa. Tsohon ɗan wasan gaban na Chelsea da Manchester United yana jan hankalin ƙungiyar Fenerbahce kuma a shirye yake koma ƙasar ta Turkiya. Ita kuma Arsenal na shirin samun kuɗi kan Jesus mai shekara 29 sakamakon ya rage masa saura wata 12 ne kacal a kwantaraginsa a filin wasan Emirates. Manchester City na cigaba da tattaunawa kan ɗauko matashin ɗan wasan tsakiya na Morocco Ayyoub Bouaddi daga Lille. Matashin mai shekara 18 ya riga ya cimma yarjejeniyar fatar baki da City duk da cewa ana cigaba da tattaunawa da Lille. City dai ta sadu da kan batun rabuwa da Rodri yayin da Barcelona ke matsa kaimi wajen ɗaukan ɗan wasan na tawagar Spain, kuma City na ganin matashin ne ya fi dacewa ya maye gurbinsa a filin wasan Etihad. Manchester United na nazari akan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan baya na RB Leipzig da tawagar Jamus David Raum bayan gazawar da ta yi wajen ɗaukar ɗan wasan baya na gefen hagu na Ingila Lewis Hall daga Newcastle. Rahotanni na nuna cewa zuwan Raum na iya zama babban alheri ga Benjamin Sesko ganin cewa 'yan wasan sun taɓa aiki tare a lokacin da suke filin wasan Red Bull Arena. To bari mu karkare da fagen tseren Formula 1 inda har yanzu akwai rashin tabbas game da gasar tseren motoci biyu na ƙarshe da ake tsara gudanarwa a Qatar da kuma Abu Dhabi sakamakon yaƙin da ke gudana tsakanin Amurka da Iran. Hukumar Formula 1 na shirya matakan gaggawa na neman wurin da za a gudanar da wasannin tseren a madadin Qatar da Abu Dhabi idan har ba a iya gudanar da su ba saboda yaƙin. A baya dai an yanke shawarar cewa Malaysia ce za ta karɓi bakuncin tseren Grand Prix a watan Oktoba a madadin Bahrain.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad, sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasanni, kuma a gaida Awwal Ahmad Janyau da Fatau Muhammad. Ni nake muku sallama daga BBC Hausa. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. 'Yan ƙasar Colombia da girgizar ƙasa ta shafa sun shafe.